To a tsammanin mu cewa mutuwa za ta zama muku izina, kuma ban yi tsammanin, dan na san cikakken munafiki ne kai da bugawa a jarida. Yawa, dan kana ɗaya daga cikin malaman Bauchi jajayen munafukai. Yawa, wayanda sun iya munafurci har da sararwa suna yi. Yawa, kuma ni abin da na gaya maka shine, ni in baka fita sabga na ba, na rantse da Allah na ishe ka riga da wando wallahi. Yawa, saboda ni ina faɗa ina sake faɗa, ni ba yaron uban kowa ba ne a garin nan. Ba wani malami da ya isa wallahi tallahi ce zai lankwasa ni. Wallahi Allah, wallahi kayi kaɗan insha Allah. Yawa, saboda haka sako kawai muke isar maka, ka ja mutuncin riganka. Wallahi idan baka tsara harshenka akan malam ba, sai ka gwammaci kiɗa da karatu a garin nan. Wallahi shine ka tsara harshenka akan Dr. Idris, in ka ji fa kenan. Yawa, in baka ji ba, wallahi za mu cancaɗe mu ci ubanka da kyau wallahi. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa, ka tsare harshenka. Ba zai yiwu kun yaƙe shi yana raye, ya yi haƙuri ya rabu da kai, wallahi har malam ya bar duniya bai taɓa kula shi ba. Yawa, kuma yanzu ya mutu, wala tsammani na cewa ayan da ka gani ka zo sahun gaba kana shafa tumbi da uwar tumbin da ka tara haramun a ciki, wanda ya ishe ya zama ma, ya ishe ya zama maka izina, amma wannan bai zama masa izina ba. Na rantse da Allah, in kana neman mutuncinka a garin nan, ka ɗauki harshenka akan Dr. Idris. Iyakanta kenan. In ba ka ba, duk tashancin da kake ji da shi, wallahi da ka samu, wallahi da ka samu na giya ɗaya, wallahi da ka samu. Duk abin da kake ji da shi, wallahi da ka samu. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, munafiki kawai.
Ai rubutun da ka karanta ma akwai wanda mahaukaci ma ya kira malam.
So saboda haka akwai wani har abu da ya rubuta, ya ɓuya ne bayan wai maganan haƙƙin annabi. A cikin shafi na 3 ya rubuta, ya karanta wani magana cewa yayi, dalilin da yasa nace zan masa raddi kenan. A cikin hana din cewa yayi fa Ahlus sunna fi asrina, ya ce wai Ahlus sunna a zamanin mu, wa khususan fi baladina, musamman ma a wannan gari namu. Ya ina kenan? Ya tajuna ila tahariri alfazihim, suna da buƙatar su dinga kulawa da lafuzansu, fi haqqihi alaihi salatu wassalam, wai akan haƙƙin manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. Munafikin Ahlus sunna, jan munafiki. Lokacin da aka yi ta rigima da yan bidiya, ina kake? Ina kake a lokacin?
Da aka ce annabi ɗan ƙanƙani na yake?
Kuma lokacin da aka ce annabi dan gangani, mai kabara? Lokacin da aka ce salatul fati da salatul Ibrahimiyya garin da, ina kake? Ina kake? Ahlus sunna su ne abokan gabanka. Duk abin da yaran nan suke faɗa akan annabi, duk cin mutuncin da ake masa, ba ka fitowa ka zo ka yi magana. Sai Ahlus sunna su ne abokan gabanka. Su ne da ka ce su kyautata lafazin su, ba za a kyautata ba, ubanka ya kyautata mana harshen.